Madalla, barkanmu da dawowa. Hajiya Fatima, kin ji dai daga bakin al'umma, kin ji ra'ayoyi musamman mata. Shin yaya mace za ta yadda ta auri wanda ya fi ta wanda ta fi ilimi? Kowa dai ya faɗi iya bakin gwargwadon nasa fahimta. To amma zan ƙara dawowa gare ki dangane da points ɗin da suka kawo. Amma ke yaya kika gani? Shin tsarin zai tafi daidai a ce na mace ta auri namijin da ita ta fi shi ilimi?
Gaskiya ba zai yiwu ba. Saboda kin ga ita dai na farko ta yi makaranta, so tana da ƙawaye da dama. Kin ga ana makaranta a ce ni in na gama, maybe in na tashi aure, na yi aure, zan auri minista, senator, chairman ko president ma.
Duk an gama cin buri.
Yawwa, eh, ana hango future mai kyau. So kuma kin ga daga baya a zo kuma a ce za ta yi aure, ƙawayenta, irin mutanen da za su zo biki haka, maybe ma babanta ƙila shi wani babba ne a mutane. So yauwa, kin ga akwai manyan mutane da za su zo kawai, ita kuma ana zuwa a ga miji kuma saɓanin yadda za a ga friends in amarya. So kin ga abin gaskiya da kunya gaskiya eh Ƙawaye, ita ɗin ta ƙawayen ma za ta sha tsangwama gare su: "A'a, wance Maryam ko Aisha, ya aka yi haka?
Da kunya za mu ce ko an ci baya.
Duk irin waye wanda kika yi, irin mutanen da suke son ki, ki rasa wanda zaki aura sai wannan da kika fi ilimi. Ki duba ki ga kayan jikin shi kwata kwata." Kai, gaskiya abin, to kin ga daga nan ma za a iya samun ɓarkewan abin. Maybe ma ta ce daga nan dan dakata aure, maybe ko za ta iya faɗuwa, meye meye, ba lafiya a kawo. To kin ga abun ba daɗi gaskiya.
Na'am, amma ba ke gani kamar a ko da a ce mace ta fi namiji ilimi, ai akwai abubuwa da dama wanda macen za ta yi, za ta yi amfani da ilimin nata domin ta taimaka mishi. Saboda mace ita ce jagora. In aka yi aure, namiji shine jagora a zahiri, amma a baɗini mace ita ce jagoran cikin gida. Wani ko da karatun ne bai yi ba, za ta iya sa shi a hanya ya koma makaranta misali, ya ci gaba yanda zai zama ilimin shi yana haɓaka. Kuma ita a matsayinta na jagora, ai ita ce za ta yi amfani da iliminta, tunda ba da ilimin shi za a tafiyar da hidimomin gida ba. Da iliminta za a tafiyar da hidimomin gida yanda zai zama an samu kyakkyawan wato iyali, yanda zai zama yaran da za a haifa sun taso cikin ilimi, ita ce za ta fara ba su ilimin farko kafin su je makaranta. Ba kya ganin an fi ilimin mace ya fi muhimmanci fiye da ma namiji?
Gaskiya to, ilimin mace ya fi muhimmanci fiye da na namiji, amma kuma na namijin shi ma yana da muhimmanci iyalinsa.
Ta yaya?
So saboda kamar yadda kika faɗa ta iyali, to kin gani ni na aure shi ɗin, na fi shi karatu, kin gani ina zuwa aiki, shi at any time yana gida, maybe dan wani abu ne yake yi, dan business haka wanda ba za a rasa ba. So kin gani dole yara na idan suka dawo makaranta, kin ga akwai abin da suke buƙatan mu parent ɗinsu mu gabatar a gare su. To kin gani na fi shi ilimi, na fi shi sanin abubuwan da ya kamata. So kin gani shi ta ina zai fara? Babu. To kin gani dole wannan abun gaskiya.
To amma idan ya yi ilimi, ai shi ma zai tafi wurin aiki, ba zai zauna gida ba. To waye zai duba muku yara?
To kin gani, to ai bai yi ba, yana kan yi din, bai yi ba. To kin gani gaskiya da matsala wannan abun.
Gara dai ya zama kewa namiji ya fi mace ilimi kafin a yi aure. To amma ko da ma a ce macen ta fi namiji ilimi, akwai hanyoyi da dama da za ta bi a matsayinta na mace wanda za ta jawo shi hanya yanda zai zama ta ɗora shi a turban da ita take so ta ɗora shi na abin da misali ya shafi ilimi. Sai dai kawai kila ɓangaren da za ta ji ba daɗi, maybe wurin abokan huɗanta, in ta zo gabatar da shi za ta ji nauyin yawa gabatar da shi, tunda ilimin shi bai kai wani mataki ba, za ta iya ji kila babu daɗi, ko kuma a yanda take ko aka santa, ko ya kamata dai a ce da wanda ta aura lallai lallai da ya kai wani mataki na ilimi, ko da kai ɗaya ne ita da shi, ba wai ya zama yawwa yana ƙasa ita tana sama fiye da shi ba. To amma wasu mazan ma za ki ga ana ba su shawara tun daga farko kar ma su auri macen da ta fi su ilimi, saboda ana ganin cewa kamar idan aka yi wannan auren za a samu matsala. To a wannan ɓangaren ke me kike gani yake jawo wannan barakan da ake samu tsakanin miji da mata a zamantakewan aure idan har ya kasance mace ta fi namiji ilimi?
Eh to, matsalan dai shine kin ga na farko ta fi shi ilimi. So kin ga tana aiki. Dole salarinta aƙalla ya fi nashi yawa. So kin ga ko daga wannan abun irin za ta iya ɗan bijiro da buƙatan ta haka. Kin san mu mata muna da abun, amma kuma
suna son dole sai namiji ya sauke haƙƙin shi.
Za mu tambaye shi abu, ba ya da kuɗi, kaza kaza, ai nawa kike an sa albashin ki?
Shi ya kawo wannan tsarin.
Yawwa, eh, kin ga zai kawo wannan tsari. To kin ga dole za a samu matsala. Ni kuma kin ga zan yi tunani, okay, saboda ya ga na fi shi ilimi, ina an san kuɗi na yafi nashi, to shine ya biyo min ta wannan, bari ya ce min haka.
Ina tana aiki.
To kin ga daga nan za a fara samun matsala. To kin ga gaskiya a nawa ra'ayi ni dai ba zan iya auren namijin da ba na fi ilimi ba gaskiya.
To kenan kina ba sauran mata shawara ne kenan su ma kasa auri wanda ya fi wanda suka fi shi ilimi?
Gaskiya dai Yawwa, gaskiya. Gaskiya ƙara dai ta auri wanda ya fi ta ilimi shine za a zauna lafiya.
To amma ni kuma a ɓangare na ina ganin kaman ba wani abu ba ne ko da a ce mace ta zo ta auri namijin da ta fi shi ilimi, saboda mafi yawancin ilimi, kamar yadda na faɗa ɗazu, mace ake so a ganta tare da shi. In dai mace ita ya zama ita ce ta fi ilimi, za ta iya gabatar da wasu abubuwa na gida, tunda ita ce za ta yi jagoranci a cikin gida. Abin da kawai dai babu daɗin shine kamar wannan wanda ya shafi waje ko wurin kai ma kana so ka ɗan burge da sauransu, amma a cikin gida za ta iya kulawa da yara da abubuwan rayuwanta. To kaman ba laifi ba ne kenan ko da an aura.
To a nasu ɗin dai waɗanda suka ji za su iya.
Wato ke dai ana
To ni dai a nawa ni dai gaskiya ban yadda ba, eh.
To Professor kika zaɓa ko wani category ɗin ne za ki tsaya?
Lallai kam, to ga mu dai muna kai dai har yanzu dai.
To kamar yanzu yanda mata da yawa suke so ya zamana cewa an bar musu akalan gida, su suke juya komai, ba ma abubuwan gida ba, har tashi namijin kanshi suna so ya zama su suke juya shi. Ba kya ganin idan kika auri wanda ya fi ki ilimi hakan ba zai kasance ba? Saboda ba zai yadda ba.
Ba zai yadda ba gaskiya. So kuma ni kuma kin ga wannan ba ra'ayina ba ne, ba na burin irin wannan in auri miji a ce na mallake shi. So kin ga
Eh, ai ba mallakewa ba, ya zama na cewa duk wani abu da za a yi sai kin yi ruwa da tsaki a ciki.
To kin gani?
Duk wani al'amari na cikin gida kina ciki. To ai mata da yawa haka, in dai mace ta yi aure, kowa tana burin ya zama cewa gidanta tana da abin da Bature ke cewa tana da say. Akwai za a ɗauki shawaranta, za a yi tambaye ta me kike gani ya dace. Shi kuma namiji zai yi wannan ba don komai saboda yana ganin ta fi shi sani, ta fi shi ilimi, saboda haka in yayi shawara da ita ma za a samu nasara. To baki gani idan kika auri wanda ya fi ki ilimi, misali kamar professor da kike faɗa ko mai PhD da sauransu, shi ba zai ɗauke ki da wannan mahimmancin ba, sai dai ma ki ga kawai an gama aiwatar da komai baki ma sani ba?
Gaskiya to, eh, to ana samun haka, amma ni ina fatar wanda zan aura ɗin to ba haka yake ba, saboda kin ga idan da so da ƙauna kuma shawara, miji ya ba matarsa shawara, sannan mata ta ba wa miji shawara, to kin ga idan yana ɗauka, dole duk abubuwan da kika faɗa kamar haka, to dole kin ga za a ce ai ta mallake shi, ta yi miye miye, alhali kuma ba haka ba ne. Kawai dai zaman lafiya ne da irin kula da take yi da miji shine yake sa yake jin daɗin ta. Duk in zai yi abu ba zai aikata ba saɓanin sai ya tambaye ta.
Eh, to ai shi kamar wannan abin da yasa ya ban mata komai ɗin a hannunta ta ja ragama, saboda shi ya yadda ita ta fi shi sani akan wasu abubuwa. To kuma ba wai kishi yake da ita ba, ba gaba yake da ita ba, tunda ta fi shi sani to ya mallaka mata duk wani abin da ya kamata a yi, ya sa ta abin da ake cewa in charge, ta ɗauki duk wani mataki da ya kamata a ɗauka, shi ya ban mata a hannunta. To kuma kin san mata da yawa, a nawa fahimta, ba abin da suka fi so irin wannan a ba musu ragama, ya zama su suke juya gida yanayin yadda suke so. Ba wai yana nufin su juya miji ba yi da ba zai yi faɗa ba da sauransu, amma duk wani abu da ke tafiya a gida, kamar ƙananan misali kulawa da masu aiki, masu gadi, da duk wani shiga shige da fice da ake yi a cikin gidan, mace tana so ya zama ita ce aka ba wannan ragaman. Yawwa, to amma kin ga kamar wanda ya ilimi da yawa sai nake gani kamar ba lallai ne dai sakan ma mace ba.
Gaskiya ba lallai ba ne ya saka mata ba, saboda idan ta kawo mishi shi zai zauna kawai sai ta gama faɗan maganar zai ce ba zai yiwu ba. To amma kin ga wanda tafi ilimi, kin ga tana faɗan mishi, to dole zai yi tunani, a'a, ƙara in bi, dan idan in aka yi kaza ƙarshen wata idan yayi tana bani kaza, ina samun kaza gurin ta, so dole in bi mata yanda
Wato shi ma zai bi ne saboda sa abin duniya
kenan. Kin ga eh, yawwa, shi baya da ƙarfin da take da shi, to kin ga dole zai yi haƙuri ya bi ta, ya bi ra'ayinta akan yanda take
To amma ai a ba zan yarda da ke ta wani ɓangaren ba. Dalili saboda har yanzu ana samun maza wanda suka kai suka kawo kuma suka shahara kuma ba su da ilimi, ba su taɓa yin ilimin boko ba. Ilimin da suka sani daga kila ilimin addini sai ilimi na rayuwar duniya. Kuma za ki ga suna da duk wani abu da ake buƙata da za a yi, da an ce a kawo, yana da hali mai wadata ne, yana da arzikinsa. To amma kawai zai bar ma mace ragaman ne ya zama ita za ta riƙa faɗan me za a yi, saboda a tunanin shi ita ta fi shi sanin me ya dace a yi, saboda kila ta karanta Ko kuma waye wanda ta samu na dalilin karatun da ta yi ta fi shi gane wani abubuwa ta wannan ɓangaren. To kin ga wani zai iya so ya auri ma wacce ta fi shi ilimi saboda ta taimaka mai da wannan ɓangaren, shi ya huta.
Eh, to haka ne, ban miki gaddama ba, akwai su, amma dai a naki ra'ayin.
Eh.
Amma ni a nawa ra'ayin, yawwa, eh, ba zan auri namijin da na fi ilimi.
Ok, kina nan akan ra'ayinki kenan, Ko da zai miki komai na buƙata?
A ko da kuwa zai komai A ina, ko ya fi Dangoten ma.
Ko da ya kai Dangote a kuɗi? Anya ko Hajiya Fatima, in kika
Gaskiya ba zan iya ba.
Ki ba da shawara ga masu shirin yin aure da waɗanda suke shiga soyayya, tsofaffin hannu da sababbin hannu.
To, kawai
Shin yaya kike ganin tasirin ilimi a cikin soyayya?
To kawai dai gaskiya abin da zan ce a nan, ilimi yana da fa'ida sosai, musamman ma na addini. Gaskiya duk namijin da zaki aura, ko kuma kai namiji macen da zaka aura, to ka kasance tana da tarbiyya, sannan tana da ilimi na addini da na boko, sannan kuma ka san yaya halayyar gidansu yake. Yauwa, shine. To abin da zan ba da shawara gaskiya shine duk wacce za ta yi aure, namiji ko mace, su kasance suna son juna, sannan kuma sun san halin macen da za su ɗauko, saboda ba kawai da ka ga mace ka ganta sati 2, wata ɗaya, ka ji an ce za a yi aure ba, sai an yi aure ka ga matsaloli suna faruwa. So ya kamata gaskiya mu gane mu kanmu mata.
To shi batun ilimin fa, a wani mizani za a sa mace ta auri wanda ta fi shi ko wanda ya fita?
To gaskiya dai
Ko duhu na dukan duhu?
Namijin dai ya aure macen dai ta auri wanda ya fi ta ilimi.
Ya fi ta Ilimi.
Yawwa, shi idan yana da digiri ya nemo me
An fa ce fa farfesoshin nan fa ba fa sa sakin hannu.
A suna saki, suna saki gaskiya kam, daidai gwargwado.
To shi kuma namiji ya auri
Yawwa, ya auri macen da bata fi shi ba, irin dai ta dan gama PhD haka ko n me ake ce ma abin nan, diploma haka maybe, shi kuma yana da digiri ko masters haka, ya zama da dai ya dai ɗan ɗara, eh, yawwa.
Ya zama dai ya ɗan ɗara mata dai. To idan suka yi kai da kai fa?
To gaskiya abin da ya to ba za a ce komai ba dai, kawai dai sai dai kawai a ce dai abin ne tara na bugun 10 ko takwas ne yake bugun tara.
Wato shi ba laifi, amma dai kai ya yadda dai a wuce shi.
Kar dai ya yadda dai ita dai ta dai fi shi, kawai dai ya fita koda da ɗaya ne.
To Hajiya Fatima, mun gode ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Masu kallon mu, musamman maza, ƙalubale a gare ku. To kuma duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Dandalin Masoya na wannan mako, inda muka tattauna da baƙonmu, wato Hajiya Fatima Sokoto. Da fatan an amfana, kuma za ku ƙara kasancewa da mu mako mai zuwa domin ganin baƙo ko baƙo wanda za mu taho muku da ita a cikin shirin. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar nake cewa mu zama lafiya.